Na san kun ci karo da wannan tambaya a jarabawan physics a WAEC ɗin bana, kuma ina muku fatan dacewa da amsa wanda ke shine daidai. Abu ne dangin ƙarfe wanda ke da nauyin gram 100, yana da kuma takamaiman ƙarfin ɗaukan zafi na 460 kamar yadda kuke gani, sai ya ragu a zafin da ke cikin shi daga 70 a ma'aunin Celsius zuwa 20 a ma'aunin Celsius. To shine aka nemi mu nemo adadin zafin da ya fitar ko kuma ya fita. To a nan kun ga za mu fitar da abubuwan da aka bamu daga tambayan. An ce nauyin shi, mass kenan, shine wato gram 100. To a nan wannan gram ɗin za mu mai da shi me? Kilogram, saboda wannan ƙarfin ɗaukan zafin ya zo muna da me? Da ma'auni na kilogram. Mun fahimta ko? To shi yasa shi ma wanga za mu mai da shi kilogram. To idan za mu mai da shi kilogram, za mu raba shi gram ɗin da 1000, shi ne zai zama ba mu kilogram ɗin shi. Mun fahimta ko? Sai mu ce 100 a raba da nawa? A raba 1000. Kun ga shi zai ba mu 0.1 kilogram. Muna fahimta ko? Yawwa. Sai specific heat capacity, wannan ƙarfin ɗaukan zafin ya zo mana a 460 ko? To shi muna mashi alama da C. Mun gane ko? Sai mu ce 460. Wani ma'auni ke gare shi? Ma'aunan shi su ne joules per kilogram per Kelvin. To yanzu sai kuma yanayin da aka bamu guda biyu, na farko da na ƙarshe kenan. Mun fahimta ko? Muna da yanayi na farko, shine zamu kira da T1, temperature na ɗaya kenan ko? Shine 70. Kun ga sai mu ce 70, amma za mu mai da shi Kelvin saboda wannan adadin da aka bamu ya zo da Kelvin ne. To kun ga wanga shi ma Celsius ɗin da za mu mai da shi Kelvin. Ya za mu mai da shi Kelvin? Kun ga za mu ce a tara da me? Da 273. Wannan shine ƙa'idan kenan. Kun ga muka sa 70 a tara 273, abin da zai bamu shine 343 a ma'aunin Kelvin. Muna fahimta ko? Shi kuma wanga T2 shine final temperature ɗin, wato yanayi na biyu kenan. Kun ga muna da 20 a ma'aunin Celsius, shi ma za mu ƙara mashi 273, abin da zai bamu shine 293 a ma'aunin Kelvin. Muna fahimta ko? To kun ga yanzu idan za mu nemo adadin zafin da ya fita, kun ga za mu amfani da ka'ida wacce ce Q daidai take da MC delta T. Kun ga Q ɗin ga shine zafin da muke nema, M shine mass, C shine specific heat capacity, sai delta T shine bambanci tsakanin temperature na farko da temperature na biyu. To kun ga yanzu in za mu nemo bambancin, za mu ce to delta T ɗinmu daidai yake da me? Da T1 minus T2, wato T1 ɗinmu sai mu ɗebe T2 a ciki. Kun ga delta T ɗinmu zai zama me? Zai zama 343 a ɗebe 293. Kun ga shi zai bamu 50. Delta T ɗinmu kun ga daidai yake da 50 ko? Yawwa, Kelvin. To kun ga sai mu je mu nemo adadin zafin da ya fita, wato Q. Kun ga M ɗinmu shine 0.1, sai mu yi sau C ɗinmu shine 460, sai mu yi sau nawa? Delta T ɗinmu shine nawa? 50. Mun fahimta ko? To idan muka yi sau ɗin waɗannan adadin, za mu samu 2300 a ma'aunin joules, tunda zafi ne ana auna shi ne da joules. Mun gane ko? To kun ga idan za mu mai da shi standard form, kun ga Q ɗinmu zai zama 2.3 sau 10 mai ruɓi uku ko joules. Dalili ko shine kun san kowace lamba a ƙarshenta tana da ɗigo ko an rubuta ko ba a rubuta ba. To kun ga za mu mai da shi standard form, za mu jawo ɗigon mu mai da shi tsakanin lambar farko da lamba mai binta ko? Yawwa, to sai mu sa ɗigon mu nan. To kun ga jawowa nawa muka yi? Mun yi jawowa uku ko? To shi yasa za mu sa 2.3 sau 10 mai ruɓi uku ko a ma'aunin joules, wanda ya daidai da ina kenan? Kun ga zai daidai da ansar mu ita ce A. Wannan shine a taƙaice, da fatan kun fa'idantu. Nagode.